Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Juma'a 5 ga watan 1 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 23 ga watan 6 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Jami'an hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annaci EFCC a ranar Alhamis sun kai samame hedikwatar kamfanin Dangote Industrial Limited da ke Ikoyi a Lagos a ci gaba da gudanar da bincike kan zargin cin hanci da rashawa da tsohon gwamnan tsakiyar ƙasar ya yi, Godwin Emefiele. Bank of Nigeria. Mambobin ƙungiyar kasuwar abinci ta Orilowo a ranar Alhamis sun yi zanga-zanga a zauren Majalisar Dokokin Jihar Legas kan jinkirin amincewa da wurin da kasuwar za ta kasance. Masu zanga-zangar sun buƙaci a gaggauta amincewa da kasuwar abinci mai lalacewa ta Orilowo da ke lamba 705 Adekunle Bus Stop, titin Ikorodu, yankin Raya, ƙaramar hukumar Agboyi Ketu. Adadin jami'o'in gwamnatin tarayya a Najeriya na iya kaiwa 99 a watanni masu zuwa, yayin da ƙudurin dokar kafa sabbin jami'o'i 47 ya tashi zuwa karatu na biyu. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙudurori kusan 56 suka tsallake karatu na biyu na kafa cibiyoyin kiwon lafiya na gwamnatin tarayya a sassa daban-daban na ƙasar nan. Babban sakataren ƙungiyar al'ummar Yarabawa ta Afenifere, Chief Sol Ebeseni, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamna a jihar Ondo mai zuwa. Ebeseni, wanda ya koma jam'iyyar People's Democratic Party a kwanan nan baya, ya ce zaɓen gwamnan na bana zai zama ma'ana ga jihar. Hukumar ta ce dole ne tsohuwar ministan harkokin jin ƙai, kula da bala'o'i da ci gaban al'umma Sadiya Umar Farouq ta bayyana a hedikwatar hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC a Abuja domin yi mata tambayoyi. Ministar, wacce ta bayyana ƙalubalen kiwon lafiya, ta tuntuɓi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta hannun lauyanta, inda ta buƙaci da ƙara wa'adin da makonni 3. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin sabbin manyan daraktoci shida na hukumomi biyu a ƙarƙashin ma'aikatar kula da tasoshin jiragen ruwa ta Najeriya NPA da hukumar kula da harkokin jiragen ruwa ta Najeriya NIMASA. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da yaɗa labarai Ajuri Ngelale ne ya sanar da naɗin a ranar Alhamis. Shugaba Bola Tinubu ya amince da tsawaita zirga-zirgar jiragen ƙasa na kyauta na United har zuwa ranar 7 ga watan Janairu. Gwamnatin tarayya ta ce ƙarin wa'adin zai bai wa 'yan Najeriya da dama damar komawa tashoshinsu domin jin daɗin hakan. Gwamnan jihar Filato Caleb Manasseh Mutfwang ya buƙaci kotun ƙoli ta tabbatar da zaɓensa. Ya ce a cikin batutuwa takwas da aka tafka a kotun ɗaukaka ƙara, ɗaya ne kawai aka tantance, wasu kuma ba a taɓa su ba. Mutfwang, wanda ya bayyana haka a cikin takaitaccen bayaninsa a kotun ƙoli ta wata tawagar mutane takwas na manyan lauyoyin Najeriya, ya ce doka ta yanke cewa duk inda aka yi kuskure dole ne a yi maganinta. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya NANS a Jamhuriyar Benin ta ce akwai 'yan Najeriya 150 da ke karatu a ƙasar. Ya kira da a sassauta dokar hana tabbatar da shaidar digiri daga ƙasar da Togo. Rundunar 'yan sandar jihar Kwara ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da suna Abdullatif Yakubu da Yakubu Olanrewaju da ke unguwar Shaw Garage, Ilorin, bisa zargin yanka maƙogwaron wani maƙwabcinsu bisa rashin jituwa. An tattaro cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na safiyar ranar Litinin a unguwar Shaw Garage da ke Ilorin a ƙaramar hukumar Ilorin ta Gabas a jihar Kwara.
Za ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.